والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، barkamu da saduwa a wannan yammaci na ranar 3 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1442, wadda ta yi daidai da ranar 15 ga watan 4 shekara ta 2021 ta miladiya. Za mu yi majalisi na uku a cikin majalis ɗin tafsirin Alkur'ani da muke yi a cikin watan Ramadan a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwan musulmi baki ɗaya. Za mu tashi aya ta 61 a cikin Suratun Nur. Amma kafin nan za mu amsa tambayoyi kamar yadda aka saba. Wala haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. To wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, tafsirin Sheikh Muhammad al-Amin al-Azbul an-Nayyir ne ko al-Munir da kuma Adwa'ul Bayan, wanne malam zai ba da shawarar ɗalibin ilimi ya fara nema? Allah jalla wa'ala ya ƙara maka hasken zuciya. Amma tafsirin farko da ka ambata, al'azbun nayyir ko al'azbul munir, ban san yadda ka rubuta shi ba, ban san tafsirin ba, kuma ban san Sheikh Al-Amin yana da wani tafsiri banda Adwa'ul Bayan ba. Amma Adwa'ul Bayan shi tafsirul Qur'an bil Qur'an ne, tafsirin Qur'ani yake yi da Alqur'ani. Saboda haka ayoyi, waɗansu ayoyin da dama bai yi tafsirin su ba, sai ayoyin da fassararsu ta zo a cikin Alqur'ani. Sannan kuma a cikin tafsirin yana wato shimfiɗa magana mai yawan gaske idan bigiran ya zo na hukunci, kamar yadda ya yi a cikin tafsirin Suratul Baqara a wajen ayoyin saki, ya shiga cikin masail na fikihu da akan matsalar at-talaqu marratan, saki uku, da kuma kamar yadda ya yi a tafsirin Suratul Hajj wajen bayanin hukunce-hukuncen hajji, wanda sai ka ɗauka ma kana karanta littafin fikihu ne ba littafin tafsiri ba. Ala ayi hal, shi su littafan tafsiri ba wani wanda yake wadatarwa ga wani, sai dai ga ɗalibin ilimi wanda ya kamata ya fara gabatarwa su ne a cikin tafsirai waɗanda suke masu sauƙi, kamar tafsirin as-Sa'di, Abdurrahman ibn Sa'idi, Taysir al-Karim al-Mannan, at-Taysir, da kuma kamar tafsirin Al-Jalalain na al-Imam Jalaluddin al-Mahalli da Jalaluddin as-Suyuti, saboda sauƙinsa da kuma intiza'insa yawanci daga tafsirin Abdullahi ibn Abbas. Akwai kuma at-Tashil fi Ulumi Tanzil na Ibn Juzai, shi ma tafsiri ne a bisa irin wannan tsari mai sauƙi. Sannan kuma shi kansa tafsirin Ibn Kathir, saboda shi ya tara tafsir bil ma'thur da kuma tafsir ta sauran nahiyoyi na wato a lugar Larabci, kuma tare da ibara mai sauƙin gaske wanda yake mai fara karatu, mai fara neman ilimi na wannan fanni na tafsiri zai samu sauƙinsa. Amma kamar yadda na ambata, babu wani tafsiri da za a ce ya wadatar. To sannan kuma ga tafsirin da yawanci muke amfani da shi a nan wajen karantawa, tafsirin Shehu Abdullahi Gwandu, Kifayatu Du'afa Sudan fi bayani tafsirin Qur'an, wanda shi ma ya yi shi a bisa zubin yadda Aljalalain, tafsirin Jalalain yake, tare da ƙarin sauƙi da kuma ƙarin fa'idodi wanda yake kawowa da kuma irin sanin yanayin da muke ciki, saboda ya yi shi ne ga wato rauna na ƙasar Sudan, wato mu kenan. Saboda haka shi ma wannan tafsiri yana da kyan gaske a wajen kusantar da ma'anar Alkur'ani. Sai dai kamar yadda za a lura, ba kawai za a takaita akan tafsiri ɗaya ba ne, saboda shi ilimin Alkur'ani Allah fatahi yake yi ga bayinsa, kamar yadda Sayyidina Ali ibn Abi Talib ya ce, illa fahman yu'tihi Allahu man yasha'u min ibadi, sai fahimta wanda Allah yake ba mu wanda ya so daga cikin bayinsa.
Saboda haka da yawa sai ka ga wani malami Allah ya masa fatahi, fatahin da bai yi ma wani ba. Saboda haka ka ga ya kawo abubuwa a cikin tafsirinsa wanda ba sa cikin waɗansu. Don haka babu wani guda ɗaya da zai wadatar ga barin sauran. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu wato hasken fahimtar Alkur'ani da kuma ikon aiki da shi. To, tambaya ta biyu, wannan ya ce, Allah shi ƙara malam lafiya da nisan kwana, amin. Dan Allah malam, ya hukuncin masu zuwa gidan mutane ba tare da sun sanarwa ba, tare da sun sanar ba, ba tare da sun sanarwa da mai gidan za su zo ba? Wannan yana ɗaya daga cikin abin da zai zo a cikin ayar da za mu karanta yanzu insha Allah. A ce akwai tafsil, saboda haka za mu amsa tambayar a cikin karatun ayar da za ta zo insha Allah. In ma muka karanta ayar ma, za ma a fahimci amsar tambayar. Na'am. Amin. Sannan wannan ya ce, Allah ya ƙara wa malam lafiya, amin. Malam, dan Allah ina neman addu'a, bashi ya yi min yawa. Idan da za a tara duk abin da na mallaka ba zai biya mini ba. Ma'aikaci ne ni, ana biya na albashi, kuma ina ɗan taɓa kasuwanci, amma wallahi malam na rasa yadda zan yi. Albarkacin wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya biya maka, Allah ya yi maka, wanda duk suke cikin bashi Allah ya biya musu. Hakika yana ɗaya daga cikin addu'o'in Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake yawan neman tsarin Allah daga gare shi, shine neman tsarin Allah daga bashi. Allahumma inni a'udhu bika min al-ma'thami wal maghram. Allah, ina neman tsarinka daga sabo da kuma bashi. Saboda irin abubuwan da bashi yake cike da shi na kuntatar rayuwa da kuntatar zuci da kuma wato bijirar da kai ga wulakanci. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana addu'o'in neman tsari daga bashi. Daga cikin wannan, daga cikin addu'ar da ake bayan, daga cikin sigogin addu'ar da suka zo da ake yi bayan sallar farilla kafin a yi sallama, wanda har waɗansu ya kai ma waɗansu malamai suke cewa wato farilla ce wannan addu'ar, amma wannan magana tasu ba ita ce sahihiya ba, mustahabbi ne, sunna ce yin wannan addu'ar. Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabr, wa a'udhu bika min adhabi jahannam, wa a'udhu bika min fitnatil masihid dajjal, wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat, wa a'udhu bika min al ma'thami wal maghram. Ya zo da wannan ƙarin na biyar cikin abubuwan da yake neman tsari da su shine laifi da bashi. Da kuma irin addu'o'i da akwai su ya nuna ma, ya koya ma Sayyidina Ali radiyallahu anhu cewa idan ya zo bacci, daga cikin addu'ar da zai yi, yayi Allahumma rabbas samawati sab'i wa rabbal arshil azim munazzilat tawrati wal injili wal furqan, har ya zuwa inda ya ce yake cewa Allahumma antal awwal falaysa qablaka shay, wa antal akhir falaysa ba'daka shay, wa antal zahir falaysa fawqaka shay, wa antal batin falaysa dunaka shay, iqdi anni ad-dayn wa aghnini min al-faqr. Wato ka biya mun bashi kuma ka wadata ni daga talauci. In mutum ya zo kwanciya, suna nan cikin addu'o'in a cikin littafin Hisnul Muslim, littafi mai albarka, wanda duk ya kawo waɗannan addu'o'i, mutum kada ya sake da su. To sannan kuma mu sani wannan ba abu ne wanda yake nuna rashin addini ba. Sai dai shi bashi idan mutum ya yi shi domin wato abin da yake ba larura ko buƙata ta rayuwa ba, domin ya ji daɗi da sharholiya. Kamar alal misali, mutum ya ci bashi domin ya ɗauki iyalansa gabaki ɗaya su tafi hutu, a je a kashe kuɗi a tafi hutu, kuma duk da kuɗin bashi. Ga wannan wauta ce da rashin hankali, da kuɗin wani ka je kai wannan al'amari wanda yake ba larura ba, ba abin da za a ci ba, ba magani ba, ba kuɗin makarantar yara ba. Bal sai ka ga irin wannan ma wani lokaci, wato 'ya'yan suna makarantar gwamnati inda ba a biyan ko kobo, amma sai a kashe kuɗi don duk a tafi umra, amma kuma ba za a biya musu kuɗin makaranta kyakkyawa ba. To kaga wannan rashin kyakkyawar tasarrufi ne. Irin wannan hajaru ya kamata a yi masa a cikin dukiyarsa, a ce ba zai iya, kawai za a tsaya da yi akan in albashin ya zo a ce to ga abin da za ka yi da shi, don ba ya nuna bai iya tasarrufi da dukiya ba. To irin wannan shine ma har malamai suke cewa wannan irin wanda ya ci bashi ta wannan fuskar, kamar yadda yake a cikin furu'an Malikiya, wanda ya ci bashi da irin wannan zimmar ba a bashi daga zakka domin ya biya bashinsa, domin ya ci bashin ne ba ta fuskar larura ba, ya ci bashin ne ta fuskar taɓargaza.
To irin wannan ba a yi masa. Amma dan mutum ya ci bashi ta fuskar larura har ya fice abin da ya mallaka, wannan irin wannan yana faruwa hatta ga salihan bayi. Mu'adh ibn Jabal, tare da matsayinsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sifanta shi da cewa a cikin wannan al'umma shi yafi kowa sanin halal da haram, kuma ya kama hannunsa ya ce, "Ya Mu'adh, wallahi ina son ka." Ya yi rantsuwa ya ce yana son sa. Amma duk da haka, da bashi ya yi ma Mu'adh yawa, sai sa a yi masa wasoso. Aka zo masu haƙƙi, aka ce, "Ku zo ga dukiyarsa nan, kowa ya ɗauki abin da zai iya ɗauka," domin bashin da ake bin sa ya fi abin da ya mallaka. Ya ce, "To iyakar abin da ya mallaka shi kowa yake da shi, ba ku da sama da haka. Saboda haka a yi ta'asa, wannan ya ɗauki abin da yake ya kai rabin bashinsa, wannan ya kai sulusi, wannan ya kai rubu'i, haka." Saboda haka wannan ya faru ne a rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ga Mu'adh ibn Jabal. Don haka mutum a kula wajen cin bashi, ba koyaushe mutum zai ci bashi ba, bisa larura ko bisa buƙata, amma ba bisa tahsinat ba, kamaliyat. Ba a cin bashi don kamaliyat. Shikenan. To, alhamdulillah. Alaikum salam. Arama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج، ولا على المريض حرج ولا على أنفسكم أن تأكلوا من بيوتكم أو بيوت، ولا على أنفسكم أن تأكلوا من بيوتكم أو بيوت آبائكم أو بيوت أمهاتكم أو بيوت أمهاتكم أو بيوت إخوانكم أو بيوت أخواتكم أو بيوت أعمامكم أو بيوت أعمامكم أو بيوت عماتكم أو بيوت أخوالكم أو بيوت خالاتكم أو بيوت خالاتكم أو ما ملكتم مفاتحه أو صديقكم. ليس عليكم جناح أن تأكلوا جميعا أو أشتاتا. فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله. فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله مباركة طيبة. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تعقلون.
Allah jalla wa ala ya ce, laisa alal a'ma haraj, babu laifi a alal a'ma akan makaho, wala alal a'raji haraj, hakanan ma babu laifi akan gurgu, wala alal maridi haraj, hakanan babu laifi akan mara lafiya, wala ala anfusikum an ta'kulu min buyutikum, hakanan babu laifi akan ku daga ku ci abinci daga gidajenku, au buyuti aba'ikum, ko gidajen iyayenku maza, au buyuti ummahatikum, ko gidajen iyayenku mata, au buyuti ikhwanikum, ko gidajen ƴan uwanku maza, au buyuti akhawatikum, ko gidajen ƴan uwanku mata, au buyuti a'mamikum, Ko gidajen baffanninku maza, aw buyuti ammatikum, ko gidajen gwaggwanninku ‘yan uwan mahaifinku mata, aw buyuti akhwalikum, ko gidajen kawunanku ‘yan uwan mahaifiyarku maza, aw buyuti khalatikum, ko gidajen gwaggwanninku ‘yan uwan mahaifiyarku mata, aw sadiqikum, ko kuma aw ma malaktum mafatihahu, ko kuma gidajen da kuka samu mallakar mabuɗansa, mabuɗan gidajen, wato ma'ana kuka zamanto an ɗauke ku aiki da kula da gida, da kula da abin da ke cikin gidajen, ko suto da kula da abincin da ke wajen, aw sadiqikum, ko gidajen abokanku. Laisa alaikum junahun an ta'kulu jami'an aw ashtata, babu laifi a kanku ku ci tare, ku ci abinci tare, aw ashtatan, ko daban-daban. Fa idza dakhaltum buyuta, to idan kuka shiga gidaje, wato idan kuka shiga gidajen juna, gidajen wato wasunku, fasallimu ala anfusikum, to ku yi sallama akan kawukanku, wato ku yi sallama ga waɗanda suke ciki, wato kowa wanda ya shiga ya sallama ga waɗanda suke cikin gidan. Tahiyatan min indillah, gaisuwa wadda take daga Allah, mubarakatan, mai tarin albarka, tayyibatan, mai sanya farin ciki, kadhalik, mai wato mai faranta rai. Kadhalika yubayyinu Allahu lakumul ayat, kamar yadda Allah ya yi wannan bayani daki daki, to haka Allah yake bayyana ayoyi, la'allakum ta'qilun, domin ku samu hankali, domin ku hankalta, ku zamanto wato masu hasken tunani. Wannan ayar ita ma ta ga cikin tamamul isti'izan, yadda alaka take ta neman izini da kuma mu'amala tsakanin musulmi wanda take kyautata zamantakewarsu. Allah ya buɗe da bayyana masu waɗanda babu laifi a kansu saboda uzuri da hanzari, shine aka ce laisa alal a'ma haraj. Wannan ayar tana daga cikin abinda masu tafsiri suka yi ta kai komo wajen bayyana ma'anarta. Shin wannan laifin yana da wannan ayar tana da alaka da abin da ya zo bayan ta, wala ala anfusikum, ko ko daban take? Mafiya yawan malamai kuma mafi rinjaye shine ba ta da alaka da abin da ya zo a ƙarshen ayar. Wannan aya ce wadda take bayanin abin kwatankwacin abin da ke cikin Suratul Fathi da Suratul Bara'a, na cewar masu uzuri babu wani laifi a kansu a cikin dukkan abin da uzurinsu shine ya hana su yinsa. Saboda haka makaho ba shi da laifi a kan abin da aka sharɗanta ma mai gani ya yi, abin da dole sai da idanu za a yi. To idan makaho bai yi ba, ba shi da laifi, saboda ba shi da ido. Haka zalika gurgu ba shi da laifi idan bai aikata abin da aka sharɗanta wa mai iya tafiya ya yi ba. Haka zalika mara lafiya ba shi da laifi idan bai aikata abin da aka sharɗanta ma mai lafiyar jiki ya yi ba. Wanda yawanci wannan ayar a Suratul Bara'a ta zo dangane da jihadi. Laysa ala du'afa'i wala ala al-marda wala ala alladhina la yajiduna ma yunfiquna harajun idha nasahu lillahi wa rasuli. A cikin Suratul Fath kuma aka ce laysa ala al-a'ma harajun wala ala al-a'raj harajun wala ala al-marid haraj. Wa man yuti'i Allaha wa rasulahu yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa man yatawalla yu'adhibhu 'adhaban alima. Wannan duk akan jihadi ne. Wato babu laifi akan makaho idan bai je jihadi ba, saboda jihadi yana buƙatar mai ido wanda yake zai iya sanin inda yake tafiya kuma zai iya ɗaukan makamin ya yaƙi, wanda makaho ba zai iya yin wannan ba. Gurgu babu laifi a kansa idan bai fita jihadi ba, saboda fita jihadi sai mai lafiyayyiyar kafa wanda zai iya tafiya. Saboda haka abin da ake buƙatar ya yi na fita jihadi ba shi da ikon yi. Haka zalika mara lafiya ba shi da laifi idan bai fita jihadi ba, saboda ana buƙatar lafiyar jiki kafin a yi jihadi. To ba kawai jihadi ba, duk wani abu wanda ake buƙatar gushewar wannan uzuri kafin a yi, to babu laifi idan mutum bai yi ba saboda uzurinsa. Wannan kuma duk yana cikin rahamar Allah ga wannan al'umma, inda Allah ta'ala ya ce fattaqullaha mastata'tu, Ku ji tsoron Allah gwargwadon ikonku. Abinda shine za ka iya yi, to ka tsaya a kansa. Shi yasa daga nan malamai suka ɗauki ƙa'ida, wato almaisur la yasqutu bil ma'sur. Abinda mutum zai iya yi, to baya saraya, baya faɗuwa saboda abinda ba zai iya ba. Wato ma'ana ka yi daidai gwargwado. Don haka idan mutum wato zai iya yin sallah a tsaye tare da jingina saboda uzuri, to ba zai je zuwa ga sallah a zaune ba, saboda tsayuwar za ta yiwu tare da jingina. Saboda haka tsayuwa rukuni ce, ba za ta faɗi ba saboda zai iya yin ta, ya koma ya zuwa ga sallah a zaune. Haka zalika idan zai iya sunkuyawa ya yi ruku'u, to ba zai ima'i ba. Idan zai iya sunkuyawa ya yi sujada, ba zai yi ishara ba. Saboda duk wannan ka'ida, fattaqullaha mastata'tum, da kuma abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa idza amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tum. Idan yayin da na umarce ku da al'amari, to ku yi aikata shi gwargwadon ikonku. To haka zalika nan aka kore laifi ga waɗannan jinsin domin ishara ga makamantansu. Duk wanda yake da wani hanzari, wanda wannan hanzarin shine ya hana shi yin aiki kamar yanda wato Allah ya so a yi, to wannan hanzarin nasa ya ba shi uzuri, babu laifi a kansa. To aka ambaci waɗannan domin a nuna tamamin rahamar Allah ga mazowa uzuri, makanta da gurgunta da rashin lafiya. Kuma shi yasa wato manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya yi tafiya ko ya rashin lafiya, Allah zai ba shi ladan abin da yake aikatawa da ba don wannan uzuri ba, kamar yana lafiyayye kuma mazaunin gida. Kamar yana lafiyayye mazaunin gida. Idan mutum ba zai iya yin sallolin nafilar da ya saba yi ba, ko tilawar da ya saba yi saboda rashin lafiya, saboda wani zazzaɓi ko mashashara, ko kuma ya samu wani uzuri na wata rashin lafiya da ya hana shi ya rinka tashi ya yi irin abin da yake yi na ibada, to Allah zai rubuta masa wannan abin tamkar yana nan lafiyayye babu wannan uzuri. Wannan yana daga cikin rahamar Allah da karamcinsa. To ɗaya ma'anar wanda suka ce ayat tana da alaƙa da abin da ya zo a ƙarshe, domin abin da ya zo a ƙarshe ba da izini ne ga mutum ya ci abinci a gidan da ba gidansa ba, ko da waɗanda suke a cikin wannan gidan ba sa nan, ko da ba a gayyace shi ba, ko da bai nemi izinin ya zo ya ci abincin ba, aka ba shi damar ya yi wannan. To sai suka ce wannan yana da alaƙa da masu uzurin nan. Wato makaho babu laifi a gare shi ya zauna ya ci abinci tare da mai gani. Babu laifi ya ci abinci tare da mai gani. Wato mai gani, kada ka yi ƙyashin ka ci abinci tare da makaho, ka ringa ganin za ka cuce shi. Wataƙila tun da baya gani ba zai ga inda aka sa man shanu ba ya taɓa wajen, ba zai ga inda nama yake ba, sai ya rinka lalube, yana in hannunsa ya faɗa kan kashi ko kuma ya faɗa kan wato lami, shikenan shi ya rasa jin daɗi, kai kuma ka je ka cinye duk mai daɗin saboda kana gani. To kar wannan ya sanya ka ka rinka jin kayi laifi, wato ka rinka jin cewar, wato makaho ya rinka jin yayi laifi, ya sa ɗan uwansa cikin damuwa wajen cin abinci tare da shi. Kamata ya yi da idan za a ci abinci a ware na makaho daban, a ware na mai gani daban, kada a samu wannan rashin daidaituwa. To waɗansu sai suka fassara ayar akan wannan, wato suka ƙayyade korewar laifin da halin ciyayya, cin abinci tare. Haka zalika a gurgu shi ma wato babu laifi a ci abinci tare da shi. Kada a rinka ganin kan cewar illarsa ta gurgunta za ta sanya wato idan an gayyace shi kan ya zo ya ci abinci ba zai iya zuwa ba, ko zai yi latti har a ci abincin mai kyau ya zamanto sai saura zai ci. Wannan ya sanya ya rinka jin ba daɗi wajen a gayyace shi cin abinci, wanda zai rinka ganin kamar wato ya takura ma 'yan uwansa musulmi. To aka ce babu laifi a gare shi. Haka zalika marar lafiya shi ma babu laifi a gare shi, wato Babu laifi a gare shi yayin da zai ci abinci kada ya rinka ganin kan cewar wato ya rinka jin cewar masu lafiya suna ganin kamar wato sun yi cuta. To babu laifi ya zauna ya ci abinci. Ɗaya daga cikin kuma fuskar da suka ambata na gurgu shine saboda yanayin kafarsa, watakila in ya zo zama sai ya zauna a wajen mutum biyu, ya yi babakere saboda larurar kafarsa. To wannan ya sanya shi ya rinka jin nauyi idan aka gayyace shi cin abinci ya ce ba zai je ba. To sai Allah ya ce masa babu laifi a kanka saboda larura. To kun ga wannan shine fuskar cewar wannan farkon ayar yana da alaka da ƙarshen ayar, cewar korewar laifin akan sha'anin wato gayyata ne na a zo a ci abinci tare. Kada waɗannan masu uzuri su rinka ganin wato sun takura ma waɗanda suka gayyace su wajen cin abinci. To saboda haka aka ce kada su samu damuwa akan wannan, su ci abincinsu in an gayyace su su je, kuma kada su ɗauka cewar za a rinka kyamarsu ko za a rinka jin cewar an cuce su. Wannan kada ya zamanto wani hanzari a gare su, saboda wato kada ya zamanto wani sanadiyar damuwa a gare su. To wannan dangane da masu uzuri kenan. To sannan kuma aka koma akan mu muminai, akan wanda mu aka yi mana khitabi, aka ce wala ala anfusikum an ta'kulu min buyutikum, babu laifi a gare ku ku ci abinci a gidajenku. To wannan malamai suka ce a'a, to menene wannan? Ai shine asali, mutum ya ci abinci a gida. Don haka dan me za a ce babu laifi ya ci abinci a gidansa? To mun kuma mun san Alqur'ani magana Allah ce mai hikima, ba yadda za a yi magana wanda zai zamanto tahsilul hasil, samar da abu wanda yake samamme ne. To wannan abin ma'ana biyu malaman tafsiri suka ambata. Ma'ana ta farko, babu laifi ku ci abinci a gidajenku, wato ko da wanda kuka saba cin abinci da shi baya nan, kamar miji ya ci abinci shi kaɗai ba tare da ya jira matarsa ba, ko mace ta ci abincinta ita kaɗai ba sai ta jira mijinta ba. Babu laifi, babu laifi don mutum ya ci abincinsa ba tare da ya jira an haɗu ga baki ɗaya tare da sauran mutan gidan an ci abinci ba. Kada mace wato ta rinka ganin kan cewar wato mijinta ya yi babakere, ya cinye mai kyan, ya bar mata saura. Kamar yadda al'adar Larabawa, kun san al'adar Larabawa, saboda isa matuƙa wajen girmama bako, idan Balarabe ya yi bako aka yanka masa ɗan taure ko akuya, aka dafa, aka gasa ragon, aka zo shi bakon aka sa masa gabaki ɗaya ragon ake sa masa a gaba da abincin. Kuma kai mai saukar bakon ba za ka ci ba, sai dai ka rinka gutsura masa loma kana sawa a gabansa yana ci, kana te masa hira, yana cewa ka ci, yana cewa ai zan ci, zan ci, ka rinka kamar kana ci. Ita kuma matar gida ba za ta ci ba, abin da ya saura shi za a je a kai mata. Wannan al'adar har yanzu Larabawa al'adar su kenan, in aka yi bako sai dai ta ci sauran abincin da bako ya ci. Uwar gida fa, mai gida fa kenan. To balanta, to saboda haka kaga za a ce me za a ce wannan, kaga yafi ƙarfin a ce masa mijinta ci aiko, saboda shi ne mai control. To ba ta da ta cewa. To wani lokaci wato sai masu wannan fuska ta tafsiri suka ce wato babu laifi miji ya ci abinci shi kadai ba tare da ya jira matarsa ba, in ya so ita ta ci saura, ko ita mace ta ci abinci ita kadai ba tare da ta jira mijinta ba, in ya so shi ya ci sauran. Saboda abu ne wanda yake cakuɗayyar tsakani ya kamata ta sa a yi juna izini. Saboda haka a nan aka ɗauki ka'ida, izini ba sai an yi shi da baki ba, da hali na al'ada za a iya tabbatar da izini. Wato yanayin zamantakewa ya sa babu laifi, mutane ba sa jin wani abu idan mutum ya ci abinci a gidansa shi shi kadai ba tare da sai ya jira sun ci da matarsa ba, ko mace ta ci abinci a gidanta ba tare da sai ta jira mijinta ya dawo daga aiki sun ci abinci tare ba. Wannan wata fuska kenan na tafsirin an ta'kulu min buyutikum, ku ci abinci a gidajenku. Fuska ta biyu suka ce ma'anar wannan ayar shine babu laifi ku ci abinci a gidan 'ya'yanku, saboda 'ya'yanku kamar mallakar ku ne, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce anta wa maluka li abika, kai da dukiyar taka duk na mahaifinku ne, duk na mahaifinka ne. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka zalika a hadisin Abi Huraira Ya ce inna atyaba ma ya'kulu al-mar'u min kasbi yadihi wa inna auladakum min kasbikum. Mafi tsarki, mafi halal ɗin abin da mutum ya ci shine daga abin da ya yi tsururi daga aikinsa, abin da guminsa ya bashi. Kuma ɗan mutum yana daga cikin gumin mutum, yana daga cikin aikinsa. Saboda haka babu laifi a gare ku ku ci abinci a gidan 'ya'yanku, ba sai kun nemi izini ba. Ba sai ka yi ma ɗanka waya ka ce to gobe fa zan zo cin abinci ba, ko jibi zan zo cin abinci, ko ka shirya min abincin rana, ko ka shirya min abincin dare. Babu laifi kawai ka je gidan ɗanka ka ci abinci. Babu laifi a gare ku. An ta'kulu min buyutikum ay min buyuti abna'ikum, daga gidajen 'ya'yanku, aw buyuti aba'ikum, ko gidajen iyayenku maza. Babu laifi, ba sai ka nemi izini ba, ka je gidan mahaifinka ka ci abinci, ko gidan ɗakin mahaifiyarka, ba sai ka nemi izininta ba, ka je ka ci abinci, ko gidan 'yan uwanka maza, sawa'un shaƙiƙai ne ko li abai ko li ummai, ba tare da ka nemi izini ba, ka je ka ci abinci a gida. Hakanan 'yan uwanka mata, shaƙiƙai ko li abbai ko li ummai, ba tare da ka nemi izini ba, an baka izini kawai ka je a sa maka kwananka, ko ka je abincin da aka yi kai ma ka sa hannu a ci da kai. Ko gidan baffanninka, su ne 'yan uwan mahaifi, sawa'un 'yan uwan mahaifin nan naka shaƙiƙansa ne, li'abbansa ne ko li'ummansa ne, duk ana kiransu al'am, baffa. Au buyuti ammatikum, ko gidajen 'yan uwan mahaifi, wato gwaggwanninku, wato su ne 'yan uwan mahaifi maza, 'yan uwan mahaifi mata, 'yan uwan mahaifi mata su ne shaƙiƙan mahaifinka mata, ko li'abbansa ko li'ummansa. Ko kuma buyuti akhwalikum, ko gidajen kawunanku, wato 'yan uwan mahaifiyarka, 'yan uwan mahaifiya, su ne wato 'yan uwan mahaifiya shaƙiƙai ko li'abbai ko li'ummai, ko 'yan uwanta mata su ma kazalika. Aw ma malaktum mafatihahu, ko kuma gida da aka baka mabuɗansa, wato aka baka mabuɗan store store ɗinsa, ko aka baka mabuɗan wato shiga a kula da gidan ko kuma gadinsa, shi ma babu laifi ka iya cin abinci idan wannan a maimako, wato ba a ware maka albashi ba. Amma an ware maka albashi to sai da izini. Idan an ware maka albashi sai da izini, sai dai idan al'ada ta hukunta cewa cin abinci a cikin irin wannan gidan ba sai da izini ba. Ko kamar mutum yana gadin lambu, mutum yana gadin lambu, mangwaro ya yi, ya tsinki mangwaro ya sha, ko ya karyi masara ya gasa ya ci, babu laifi ya yi wannan. Amma ba ya karya ya sa a cikin huhu, ya sa ya jefa a baya ba, ya tafi gida ya ce zai ciyar da iyalinsa, domin wannan ba a bashi, sai an bashi izini bis saraha. Amma wanda zai ci a cikin gonar, wannan cewar shi mai kula da wajen ne, ya fada ƙarƙashin wannan ayar, aw ma malaktum mafatihahu. Aw sadiqikum. As-sadiq shine an ɗauko shi daga as-sidq ne, wato gaskiya, wanda kake masa soyayya ta gaskiya, shi ma yake son ka soyayya ta gaskiya, shine ma'ana as-sadiq. Fa'ilun ne bi ma'ana wato bi ma'ana siga ce ta mubalaga ta sadiq, wato mai gaskiya. As-sadiq wato mai isa matuƙa wajen nuna maka gaskiyar soyayya. To shi ma wannan babu laifi ka ci daga a cikin gidansa ba tare da sai ya gayyace ka ba. Mafhumin wannan ya nuna kan cewa kada ka je ka kutsa kai gidan mutum sai ya gayyace ka, kamar yadda Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan nabiyyi illa an yu'dhana lakum ila ta'amin ghayra nadhirina inahu. Ya ku wanda suka yi imani, kada ku shiga gidajen Annabi sallallahu alaihi wasallam sai dai idan an kira ku, an gayyace ku don ku zo ku ci abinci. A shine to kaga idan ba haka ba, ba za ka je gidan mutum kawai ka kutsa kai ba, ba tare da an gayyace ka, ka ce za ka je babu izini ba, sai an baka izini an gayyace ka. Shi yasa aka sanya daga cikin haƙƙin musulmi akan musulmi ijabatu da'i, amsawar gayyatar wanda ya gayyace ka. Idan aka ce da Allah na yi abinci yau, na shirya buɗe baki, a zo a yi buɗe baki, A wajena. To wajibi ne ka amsa, sai in kana da uzuri. Bal ko da kana azumi aka gayyace ka cin abincin rana, ka halarta. Fa in kana muftiran falyat'am, in mutum baya azumi ya ɗanɗana ya ci. Wa in kana sa'iman falyusalli, in ma in azumi yake yi, falyusalli, ya masa addu'a ko ya sallah, ya tashi ya sallah raka'a biyu. A'a, waɗansu haka suka fassara hadisin, an ji an ce falyusalli, wato ya yi sallah, wato in kana azumi sai ka je kai ta nafila, ba za ka ci abinci ba. A'a, in kana azumi kai masa addu'a, kai masa addu'a. Kuma har aka nuna mana irin addu'ar da mutum zai yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya je gida aka gayyace shi ya ci abinci, ya ce: "Allahumma ighfir lahum Allahumma barik lahum fima razaqtahum waghfir lahum warhamhum." Allah, ka sanya musu albarka a cikin abin da ka azurta su da shi, kuma ka ji kansu, kuma ka gafarta musu, ka yi rahama a gare su. A wata riwayar kuma da aka gayyace shi buɗe baki, ya ce: "Aftara indakum as-sa'imun wa akala ta'amukum al-abrar wa sallat alaikum al-mala'ika wa dhakarakum Allahu fi man inda." Wato ku zamanto waɗanda masu azumi suke karya azuminsu a wajensu, kuma waɗanda al'abrar, nagartattun bayi, suka ci abincinsu. Wato nagartaccen bawa ya ci abincinka, wanda in ya ci abincin zai je ya ƙona shi a cikin sallah da jihadi da taimakon bayin Allah, ba wanda in ya ci abincin zai je ya ƙona shi a cikin rawa ko ya je ya ƙona shi a cikin kai komo wajen samun Allah ba. Al'abrar su ci abincinku. Wa sallat alaikumul mala'ika, kuma mala'iku su yi muku addu'a. Wa zakala ya ce wa ya bayina abinci. To wannan kaga duk bisa gayyata ne. To ya nuna muhimmancin in an gayyace ka, ka amsa. To amma waɗannan wanda aka ambata a wannan surar, su ba sai da gayyata ba, ya halatta ka je ka ci abinci a gidansu. Wannan wato wannan kamar da Shehu Abdullahi ya ce, ya halatta a ci abinci daga gidajen waɗannan da aka ambata ko da ba sa nan, in ya san cewar wato za su yadda, ba za su ɓata rai da wannan ba, ko kuma akwai ƙarina ta halin da suke ciki ko ta al'ada, cewa bisa al'ada waɗannan ko suna nan ko ba sa nan za ka je a sa maka abinci ka ci. Gidan baffanka ne, gidan ƙanwarka, gidan ƙaninka, an san cewar wato bisa al'ada babu wani abu da za a ce ai bai kamata ba ka je ka ce a zuba maka abinci ka ci ba, sai da izinin mai gidan ko sai da izinin ita kanwar taka ko makamancin wannan. Don haka ne an aka keɓance waɗannan saboda an saba ana sakin jiki da sha'aninsu. To ita kuma wakilci ta al'ada kamar wakilci ce ta lafazi. In aka ce to na baka izini ka zo ka ci abinci ko bana nan, in bai faɗa da lafazi ba, al'ada tana tsayawa a makamin lafazi. To sannan Allah ta'ala ya ce babu laifi a gare ku ku ci tare ko daban-daban. Wato babu laifi ku haɗu ku ci ko kuma kowa a sa masa kwanansa ya ci daban-daban. Wannan ka'ida ce da Allah ya kawo a cikin Alkur'ani domin ya rusa al'adar jahiliya. Domin al'adar Larabawa shine suna ganin aibi ne mutum ya ci abinci shi shi kaɗai. An ce sun gaje ta ne daga abin da suka gada a shari'ar, a sunnar Annabi Ibrahim, cewa ya kasance baya cin abinci shi shi kaɗai. In dai aka kawo masa abinci, sai ya fita ya nemo wani wanda za su ci abinci tare da shi. In shi shi kaɗai ne, ba zai ci wannan abin ba. To kaga wannan akwai haraj, akwai takura a cikin shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya sauƙaƙa mana wannan hukunci, ya ce babu laifi ku ci tare ko ku ci daban-daban. Babu laifi ko babu wanda zai ci abinci tare da kai, ka zauna kai kai kaɗai ka ci abinci, tare da cewa an fi so a haɗu, an fi so a haɗu. Domin kamar yadda ya zo a hadisin Wahshi cewa wani ya zo ya kai kuka wajen Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce: "Ya Rasulallah, muna cin abinci amma ba ma ƙoshi." Sai ya ce: "La'alla kuna rarrabuwa ne wajen cin abincinku?" Suka ce: "Muna yi, ya Rasulallah." Ya ce: "Ijtami'u ala ta'amikum yubarak lakum fi." Ku haɗu wajen cin abincinku, za a sa muku albarka a ciki. Wato ku haɗu ku ci tare, sai a sa muku albarka. Ku haɗu ku ci tare, sai a sa muku albarka. Ba mu yanayin da ake ba, mai gida abincinsa shi kaɗai, har da tumakasa za a rufe masa, shi kaɗai zai ci, la sharika lahu. Maimakon ya zauna su ci tare da matar da 'ya'yan duk a ci gabaki ɗaya tare.
To wannan shine za a samu albarka. Amma aka mutum ya ci abinci, in mutane kowa ya ci abinci shi shi kadai, to wannan sai mutum ya ta ci baya koshi, tunda ba yawan abinci ne yake kosarwa ba, albarka ce take kosarwa, albarka ce. To ita kuma albarkar ita ake nema. To ɗaya daga cikin hanyoyin samunta a haɗu wajen cin abinci. To sannan Allah ya ce, ya faɗi ladabin shiga gida, ya ce idan kuka shiga gidaje to ku yi sallama akan kawukanku. Nan an yi tankir, wato kowane gida ne ma in kuka shiga ku yi sallama, ku yi sallama akan kawukanku, wato ku gaishe da kawukanku da gaisuwar sallama. Shine ma'anar fasallimu ala anfusikum. Idan akwai mutane a gidan, idan babu kowa a gidan, shi ma ku yi sallama. Shine kamar yadda aka ruwaito daga Mujahid da Qatada bin Da'amat as-Sadusi, suka ce idan mutum ka shiga gida wanda babu kowa, to sallamar da zaka yi ka ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, amincin Allah a gare mu da kuma akan bayin Allah salihai. To duk mala'iku da suke wajen sai su amsa maka sallama, sai sun amsa maka wannan sallama. Shi yasa Mujahid yake cewa gaisuwar shiga masallaci kai sallama ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gaisuwar shiga gidanka kai sallama ga mutanen gidan, gaisuwar shiga gidan da babu kowa ka ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Kaga masallaci in ka shiga ka ce assalatu wassalamu ala rasulillah, bismillah assalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwaab rahmatik. Amma sai da kai shimfiɗa da me? Da gaisuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayin da duk ka shiga masallaci. In ka shiga gida kuma ka ce assalamu alaikum. Wato ba mutum ya tsaya kikam yana jira shi za a yi masallama ba, ga mai gida ya dawo. A'a, in kai ka ce assalamu alaikum, wannan zai dan rage maka girman kai, zai dan sa maka rahama. Amma ka shiga kamar ana ganin dodo ya zo, to ba haka ake son a gidan musulmi ya kasance ba. Ka shiga a ga kan cewa rahama ta zo, kana shiga ka shiga da sallama. Sai Allah ya fi sifanta wannan sallama da cewa tahiyatan min indillah, gaisuwa daga Allah. Ma'ana Allah ne ya zaɓar mana wannan gaisuwa da ilhama da wahayi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ita ce gaisuwar al'ummarsa, assalamu alaikum. Ya sifanta ta kuma da cewa bayan ya ce daga Allah take, sifa ta farko kenan. Ta biyu mubaraka, mai albarka, mai tarin albarka, saboda addu'a ce, domin assalamu sunan Allah ne, ma'anarta wato aminci ya tabbata a gare ka, ma'ana babu wani abu wanda yake zai takura, zai cutar da kai. Sannan na aje komai da komai na gaba, na ƙiyayya, na fuskance ka da zuciya mai tsarki wadda babu gillu da hasadu a ciki, da hasada a ciki. Shine ma'anar wannan, ma'ana biyu ne a cikin assalamu alaikum. Ai wato assalamatu alaika da kuma assalamatu wal musafa minni ilaika, wato kuɓuta, aminci daga zuciyata da kuma tsarkakewar zuciya daga wani abu na mugun nufi a gare ka, na mugun nufi daga gare ni zuwa gare ka, wannan ya tabbata babu wannan, wato ka saki. To wannan zai sanya wanda aka yi masa wannan gaisuwar ya zamanto ya samu faranta rai. Shi yasa sai ya ce tayyiba, wato mai farantawa, gaisuwa mai farantawa. Wanda ya zo ya ce maka assalamu alaikum, inda ya san ma'anar sallamar, to zai fahimci cewar wannan ya nuna kan cewar babu komai tsakanina da kai sai alheri, sai kyakkyawan nufi. Kuma wannan gaisuwa da ta zo daga Allah ta fi gaisuwar da take ta jahiliya, kamar yadda suke yi im sabahan, wato wayewar garinka, wayewar gari mai alheri a gare ka, good morning kenan. Good morning shine kamar yadda Larabawa suke cewa im sabahan, ai wato ka samu ni'ima a wayewar garinka. Shine ma abin da Turawa suke cewa na ma'ana good morning, kuma abin da Hausawa suke cewa barka da asuba. To Allah ya musanya mana da gaisuwa wadda tafi wannan, mubarakatan tayyiba. To sannan Allah ya ce kamar haka yake bayyana mana ayoyi don mu samu hankali. A cikin wannan akwai ishara da cewar wato bayyana ayoyin Allah, karanta ayoyin Allah da neman sanin hukunce-hukuncen addinin Allah yana sa mutum ya samu hasken ƙwaƙwalwa. Don Allah ya ce don ku hankalta, ku samu hankalin ƙwaƙwalwa. Shi yasa malaman addini Sun fi kowa kusa da samun hasken tunani, wato hasken tunani bisa waninsu, saboda albarkar irin waɗannan ayoyi da suka zo, da kuma albarkar cewa kullum suna tunani da ƙoƙarin haddacewa da ƙoƙarin ganewa ga ma'anar zancen Allah da hukuncinsa, da ma'anar zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da hukunce-hukuncensa. To kuma wanda abubuwa ne wanda yake babu komai a cikinsu illa hikima, babu komai a cikinsu illa adalci, babu komai a cikinsu illa gaskiya. Domin duk inda ka ga adalci yake, to a nan hukuncin Allah yake. Duk inda ka ga wani abu na rashin adalci, ko an dangana shi zuwa ga hukuncin Allah, ba hukuncin Allah ba ne. To dukkan ko yayin da mutum kwakwalwarsa za ta zamanto kullum tana cikin zurfin tunani a cikin abin da yake adalci da hikima da gaskiya, to zai zamanto hankalinsa hankali ne wanda yake mai haske. Saɓanin wanda yake kullum tunaninsa da zurfafawar tunaninsa shine me aka yi a waje kaza, me aka ce a waje kaza, labarin me aka kawo, labarin me aka ce. Wannan yana karanta abin da mutane suka sattara, suka rubuta da miyagun halayensu. Saɓanin ma mutum ka karanta abubuwan da mutanen kirki suka yi. Mu yanzu yawanci labarurrukanmu da ake yi da yawa yawan abubuwan da ake karantawa ta hanyar wato a ɗakunan sada zumunta, ai duk ba wani abu ne illa wasasshen zance. Zance wato labari wanda ke bashi da wani ma'ana. Yau wannan motar ta yi reverse a waje wanda yake lane guda, saura kaɗan ta faɗa rami, aka nuno yadda direban ya dabara ya fitar da wannan, shikenan labari ne. Sai kana karantawa jikinka na rawa, bari ka tura group, shikenan. To wanda kwakwalwarsa kullum a cikin wannan take, ina zai samu hankali? Ina zai samu basira? Ina zai samu yanda zai gane cewa walal akhiratu khairun laka minal ula, lahira tafi duniya? Ba zai gane wannan ba. Amma yayin da zai karanta ayoyin Allah, to duk zai samu wannan tunani da basira da budewar tunaninsa da budewar kwakwalwarsa. Na'am.
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا حتى يستأذنوه. إن الذين يستأذنونك أولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله. فإذا استأذنوك لبعض شأنهم فأذن لمن شئت منهم واستغفر لهم الله. إن الله غفور رحيم.
Allah ya ce innamal mu'minuna, ku sani dai muminai su ne kaɗai waɗanda suka ba da gaskiya, alladhina amanu billahi wa rasuli, waɗanda suka ba da gaskiya suka yi imani da Allah da manzansa. Wa idza kanu ma'ahu ala amrin jami', kuma idan suka kasance tare da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wani al'amari mai sa a haɗu domin sa, shine kamar al'amarin wato da za a yi shawara kan maslahar al'umma, kamar kuma taro irin na sallar juma'a ko sallar idi ko taron karatu ko taro domin a fita yaƙi. To yayin in suna tare da shi, lam yadhhabu, ba sa tafiya don wani uzuri ya zo musu su ƙyale shi, hatta yasta'dhinu, har sai sun nemi izininsa. Innal ladhina yasta'dhinunak, haƙiƙa waɗanda suke neman izininka ya Rasulallah, ula'ika alladhina yu'minuna billahi wa rasuli, waɗancan su ne waɗanda suke masu ba da gaskiya da Allah da manzansa. Fa idza sta'dhanuka li ba'd sha'anihim, idan suka nemi izininka ga sashen wani abu na sha'aninsu wanda yake muhimmi, har za su bar zama tare da kai, fa'adhan liman shi'ta minhum, to ka ba da izini ga wanda ka so daga cikinsu, wanda ka ga dama ka ba shi izini. Wato idan ka san uzurin nasa ya cancanta a ba shi uzuri, to sai ka ba shi uzuri, sai ka ba shi izini. Wastaghfir lahumullah, kuma ka nema musu gafara Allah. Inna Allaha ghafurur rahim, lallai fa Allah mai yawan gafara ne, mai tsananin jin kai. Wannan an bayyana alamar mumine ne da take tantance su da munafukai, domin munafukai saboda rashin ganin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba sa ganin ya cancanta su nemi izininsa in za su fita, saboda in suna zaune ana magana akan wani al'amari da ya tara musulmi, da ya tara Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da musulmi don ganin maslahar al'umma, ko kuma don jin zancen Allah, don jin hukunce-hukuncen Allah, wannan abin ba shine a gabansu ba. Domin maslahar addini ba ita ce a gabansu ba. Bayanin hukunce-hukuncen Allah ginsarsu yake yi. Sai su ji me wannan ɓata lokaci ne, wannan abin ai duk an sani, me za a yi ta nanatawa, a yi ta faɗa, a yi kullum zancen kenan, wuta aljanna, wuta aljanna, kamar babu wata magana in ba wannan ba. Sai abin ya ginshe su. To kuma ba sa so su tashi su fita a san sun fita, saboda haka sai su zari jiki su fice, su sulale ba tare da an sani ba, ba tare da neman izini ba. To shine Allah ya yi tambihi ga cewa muminai ba haka suke ba. Muminai na gaskiya, to su imaninsu da Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam da gaske ne. Sun yadda da Allah kuma sun yadda wannan manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, da matsayin da yake da shi na manzanci. Kuma in suna tare da shi ya ce a zo a yi wani zama, to ba za su tafi ba har sai sun nemi izininsa, sun ce, "Ya Rasulallah, a yi mana izini." To wannan ya nuna muhimmancin haɗuwa don ƙulla al'amari, a yi mitin, kuma da muhimmancin shugabanci a wajen taro. Da idan za a yi taro, domin bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan rayuwarsa, wulatul umur, shugabanni su ne suke da wannan matsayi. Idan shugaba ya kira taro, to ba a sulalewa a wato a zara jiki a fita ba tare da izininsa ba. Saboda yin haka shine zai sa taron ma duk sai ya zagonye, abin da aka taru don maslaharsa ba za a cin masa ba. Saboda watakila ana buƙatar ra'ayin kowa da kowa, amma yayin da kowa ya rinka sulalewa, in mutum ɗaya ya sulale, zai sa sauran masu zari jiki su tafi, sai ya zamanto abin da aka haɗu da shi ba a ga muhimmancinsa ba, kuma abu ne muhimmi wanda har ya sa a haɗu domin sa. To muminai ba halinsu ba ne wannan, halin munafukai ne. Shi yasa Allah ta'ala ya sake maimaitawa, ya ce waɗanda suke neman izininka, waɗannan su ne suke ba da gaskiya da Allah da manzansa. To sannan sai Allah ya ce, to idan sun nemi izininka, to ka ba ma wanda ka ga dama izini, wato ka ji meye uzurin nasa, shin ya cancanta a bashi izini ko bai cancanta ba. Shine rataye mashi'a gare shi, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai yi dan san rai ba, tunda shi Allah ya tsarkake shi daga san rai, duk abin da yake yi gaskiya ne. Saboda haka idan ya so ba da izini, zai ba da izinin ne bisa gaskiya. Idan ya so rashin ba da izini, zai hana izinin ne saboda gaskiya. Shi yasa aka rataye abin da mashi'arsa sallallahu alaihi wasallam. Amma waninsa za a rataya shi ne da duban maslaha. Maslaha, idan ka ga akwai maslaha akan ya tafi, to ka bashi izini. To amma duk da haka kuma sai aka ce wastaghfir lahumullah, ka nema musu gafara Allah. Saboda me? Saboda wannan abin ai tawaya ne, yayin da suka gabatar da maslahar kansu akan maslahar zama a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ɗaura al'amari wanda ya shafi al'umma baki ɗaya. Ya nuna kan cewar mutum in ya fifita maslaharsa akan maslahar al'umma, ya yi abin da za a nema masa gafara Allah. Ya yi duk da yake ba zunubi ba ne, amma tarko aula ne. Tunda an bashi uzurin ma, gashi an bashi uzuri, kaga babu laifi kenan ko? Amma aka ce a nema masa gafara Allah. Saboda haka duk da ya yi abin da aka halatta masa ya yi, amma ya yi tarko aula, barin abin da yake shine ya fi, wanda ya nuna muhimmancin girman wato al'amuran al'umma. Kuma wani ya nuna mana girman neman gafarar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda sahabbai su ne kaɗai suka samu wannan falala, don su ne kaɗai suka samu istighfarin Annabi sallallahu alaihi wasallam mubasharatan. To sannan Allah ta'ala ya ce,
لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا. قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا. فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة. فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. ألا إن لله ما في السماوات والأرض. قد يعلم ما أنتم عليه ويوم يرجعون. قد يعلم ما أنتم عليه ويوم يرجعون إليه فينبئهم
Sannan Allah Maɗaukakin Sarki ya ladabtar bayan wannan ladabi na cewar idan an zo majalisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira, ya kira, to kada mutum ya fita ba tare da ya nemi izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Sai ya ƙara kuma wani bayanin wani ladabi tare da shi saboda matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce, "La taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'da." Kada ku sanya kiran manzo wato a tsakaninku kamar kiran sashenku ne ga sashe. Qad ya'lamu Allahu alladhina yatasallaluna minkum liwadha. Lalle haƙiƙa Allah ya san waɗanda suke zara jiki daga cikinku a ɓoye. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri. Waɗanda suke saba umarninsa, wato manzo sallallahu alaihi wasallam, masu saba umarninsa, to su ji tsoro. An tusibahum fitna, kada wata fitina ta shafe su, aw yusibahum azabun alim, ko azaba mai raɗaɗi ta same su. Wannan narko ne. Wato Allah ya ce kada ku sanya kiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam tsakaninku. Ma'ana kira, wato ya kira ku, ku zo taro, ya ce a zo, kamar a ce as-salatu jami'a, a ce kowa ya zo masallaci, ko kuma a yi wani kira dai wanda za a ce ajib Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, amsa kiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To kada ku sanya amsa kiransa da ya yi muku kamar wani daga cikinku ya kira wani ne. Kiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wajibi ne a amsa shi. Wajibi ne a amsa shi, kamar yadda Allah ta'ala ya ce, "Ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi wa lirrasul idza da'akum." Ya ayyuha, ya ku wanda suka imani, ku amsa kiran Allah, ku amsa ma Allah da manzansa idan ya kira ku ya zuwa ga abin da zai rayar da ku. Wajibi ne ya amsa kiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ko a sallah kake, ko sallah kake, in ya kira ka sai ka tafi kawai. Sannan in ka dawo kuma gini za ka yi akan sallar, ginawa za ka yi, ba sakewa za ka yi ba. Na'am, ba sallama, amsawa za ka yi kawai, labbaika ya Rasulallah, sai ka tafi. Haka ya zo a hadisin Abu Sa'id ibn al-Mu'alla, mun karanta shi. To wannan ɗaya daga cikin ma'ana kenan, kar ku sanya kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsakankaninku kamar kiran sashen ku da sashi. Ma'ana ta biyu, kada ku sanya kiran da kuke ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda kuke kiran juna. Wato kada ku ce ya Muhammad, yabna Abdul Muttalib, ko yabna Abdullah, ko ya Abul Qasim. Kada ku yi, kada ku kira shi da waɗannan sunaye, sai dai ku ce ya Rasulallah, ya Nabi Allah, sai dai ku yi haka. Dole ku saka masa, ku sakaya masa suna, kada ku kira shi gatsal haka, babu girmamawa. Kun ga yadda Allah yake kishin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wato gaskiya fa, jin kan Allah ne gare mu. Saboda shi matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam, bashi wannan girma ko ba mu bashi ba, Allah ya riga ya bashi. Tunda duk abin ai Allah ya yi masa haka, kaga babu inda Allah ya ce ya Muhammad a cikin Alkur'ani, sai dai ya ayyuhar rasul, ya ayyuhan nabi, haka yake cewa ya ayyuhal muddathir, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal ladhi nuzila alaihi dhikr. Ko da yake wannan ai Allah yana hikayar abin da kafirai suka faɗa ne, amma shi Allah ya ce masa ya ayyuhal muddathir, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhar rasul, ya ayyuhan nabi. Amma ba zai kira shi ba ya ce ya Muhammad, kamar inda ya ce ya Musa, ya Ibrahimu a'rid an hadha, ya Nuhu bit bin ya Nuhu bit bi salamin minna wa barakatin alaik, ya Adamu uskun anta wa zawjuk. Duk sauran annabawa ya kira su da sunansa, amma shi sai ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhan rasul. Saboda haka mu ne Allah ya ji kai cewa kada mu yi haka, mu yi abin da Allah zai fushi da mu. Don yayin da zaka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ka faɗe shi gatsal haka, to wannan ka wato baka girmama abin da Allah ya girmama ba. Dan Allah shi kansa ya girmama shi, bai cancanci kai koyi da Allah ba. To shine sai Allah ya faɗa balo-balo ya gaya mana dan wato mu kuka da kanmu. Sannan daga cikin kada ku sanya kiransa kamar yadda kuke kiran junanku, wato kada ku kira shi ta bayan gida. Innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la ya'qilun. Wanda suke kiranka daga bayan gida su daga murya sai ya wani, a'a, kada ku yi. Shi yasa da wannan ayar Suratul Hujurat ta sauka, Sayyidina Umar In ya tashi magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar raɗa yake yi da sassauta murya, har sai Sayyidina Rasulullah ya ce masa, "Me kace ya Umar?" Sannan ya ɗan ɗaga murya ya jiyar da shi, saboda isa matuƙa wajen ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wanda suka riske shi, wanda kuma ba su riske shi ba bayansa, to haka ya kamata a yi ladabi da ambatonsa da sunnarsa da karanta hadisansa. Yayin da ake karanta hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka kuka da kanka, wato ka farga, kada ka je ana karatun hadisai kana ta surutu, kana da ɗaukaka murya sama da muryar mai karanta hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ka yaka baka kyakkyawan ladabi ba. To sannan Allah ya ce Allah ya san waɗanda suke silalewa, don ya tasallalun, kamar Hausawa daga nan silalewa suka ɗauka, wato suke zara jiki liwazan a ɓoye, wato suna suturce juna, ai ga wane ya kare mu, bari mu fice. Allah ya san waɗanda suke wannan. To sai Allah ya gargaɗe ce waɗanda suke saba al'amarinsa su ji tsoro, kada wata fitina ta same su ko kuma azaba mai raɗaɗi ta same su. Wato wannan ya nuna bin umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam dole ne, domin Allah baya narkon azaba sai akan abin da yake wajibi. Shi yasa in Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi umarnin abu, asali wajibi ne a yi, sai in wani abu ya nuna kan cewa wannan umarnin na mustahabbanci ne. Akan wannan kissan ne wani mutum ya zo wajen Imamu Malik ya ce, "Ya Aba Abdullah, ni ina so na ɗauki ihrami na daga masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga cikin rauda." Wato zai tafi hajji ko umra, maimakon ya je Zulhulaifa inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauka, sai ce shi a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ɗauki ihrami. Sai ce, "Kada ka yi, ka tafi Zulhulaifa." Ya ce, "Haba ya Aba Abdullah, yan mulamulai ne kawai fa zan ƙara." Ya ce, "Ina ji maka tsoron fitina." "Fitina? Wace fitina dan na ƙara kawai yar tafiya yar kankanwa?" Ya ce, "Wace fitina ce tafi girma bisa ka rinka ganin ka gano wata falala wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai santa ba, ka ɗauka ka fice Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen san alheri?" Sannan ya karanta masa wannan ayar, ya karanta masa wannan ayar. Wato me saba umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam ana ji masa tsoron zai fada cikin bida'a. Ita ce fitina. Fitinar da ake nufi, ɗaya daga cikin jinsinta bida'a, shine ka bar sunna, ka bar koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ka kirkiri wani abu ka ce shine addini, kai ta shan wahala, sai ka zamanto hal unabbi'ukum bil akhsarina amala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. To sannan Allah ya rufe surar da cewa ala, ku faɗaka ku ji, ku tattaro hankulanku ku ji, inna lillahi ma fi samawati wal ard, lallai abin da ke cikin sammai da ƙasa na Allah ne shi kaɗai. Kamar ba mu san wannan ba, amma sai da Allah ya ce ala, domin tazkiri ne, a tunatar da kai wannan ka sani, shi ne wa'azi. Kuma shi ya sa wato kalmomin tauhidi ake ta maimaita su, akwai lada a ciki, sannan kuma akwai gina imani, akwai gina imani. La ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. To nan ma ya ce inna lillahi ma fi samawati wal ard, abin da ke cikin sammai da ƙasai na Allah ne shi kadai. Qad ya'lamu ma antum alayhi, ya san abin da kuke ciki, abin da kuke a kansa, ya ku mukallafai, duk abin da kuke ya sani. Daga ciki har da wannan shige da ficen naku da kuke yi da silalewa, masu silalewar su fita daga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko da yayi kamar bai sani ba, Allah ya sani, kuma Allah yana sanar da manzansa. Wa yawma yurja'una ilaihi, kuma ya san ran da za a mayar da su, ake mayar da su zuwa gare shi. Allah ya san abin da ran da za a mayar da mu, yaya za mu tashi, daga ina kowa zai tashi, ba wanda ya san inda za a binne shi. Daga inda aka binne ka, daga nan za ka tashi. Allah ya san yanda za mu tashi, a wani hali za mu tashi. Fayunabbi'uhum bima amilu, sai ya ba su labarin abin da suka aikata. Wato komai suna yi yana kiyayewa. Wallahu bi kulli shay'in alim, Allah masani ne da dukkan komai. Akwai hadisi wanda ban ambata ba, shine hadisin Abu Huraira wanda Ibn Kathir ya kawo a cikin tafsirin Innamal Mu'minuna dinna. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan taha ahadukum ila majlis, idan ɗayan ku ya tike ya zo majalisi, falyusallim, to yayi sallama. In ya zo majalisi yayi sallama, ya ce assalamu alaikum. Fa idza arada an yaqum falyusallim, idan ya so ya tashi, in ya zo kuma zai tashi zai tafi, Falyusallim, ya sallama. Falaysat al-ula bi ahqqa min ath-thaniya. Ta farkon ba ta fi cancanta ta biyun ba. Wato kamar yadda ta farkon take dole yayi, wato take lizimta yayi, aka shar'anta masa, haka ta biyun ma. Wato idan mutum ya zo majalisi yayi sallama, in zai tashi daga majalisi shi ma yayi sallama. Saboda haka idan musulmi sun haɗu, ba lokacin haɗuwar kawai ake sallama ba, hatta lokacin rabuwa ma sai a yi sallama. Da wannan ne Allah ya kawo, wato wannan sura ta ƙare da wannan wa'azi da cewar Allah abin da ke cikin sama da ƙasa nasa ne, kuma Allah yana da sani da komai. Sanin Allah da komai shi yake san shi ne mutum zai rinka tunatar da kansa domin ya zamanto mai muraƙaba. Kun ga yadda Allah yake tabbatar da iliminsa. Ilimin Allah, yanda Allah yake tabbatar da shi da uslubin Alkur'ani na sifofin Allah, shine a rataya shi da abin da zai sanya ka ka zamanto mai muraƙaba, mai kiwon Allah, ka san cewar Allah ba abin da yake buya a gare shi. Allah ya san abin da muke a kai, kuma ya san yadda za a tayar da mu ranar alkiyama. Ya san wannan. Ilimin Allah ya rataya da abin da yake yanzu muke ike gudana, wanda yake ɓuya ga da yawa daga cikin halitta, amma shi ba abin da yake ɓuya a gare shi. Ilimin Allah ya rataya da abin da ya riga ya wuce, saboda haka abin da ke cikin sama da ƙasa duk nasa ne, ya san shi. Haka kuma ilimin Allah ya rataya da abin da zai zo, kai da abin da ma ba zai yiwu ba, inda zai yiwu yaya zai kasance, ilimin Allah ya rataya da wannan. Saboda haka ilimin Allah ba wasa ba ne. To idan mutum yana sanin ilimin Allah da gasancewarsa ya rataye daga dukkan komai, komai sirantarsa, komai girmansa, to wannan yana wajabta masa ya zamanto mai tsoron Allah. Yana wajabta masa ya zamanto baya buƙatar sai da ɗan hizba sannan zai ba Allah. Baya buƙatar sai yana cikin mutane ko sai yana cikin inda ake ganinsa da mutunci sannan zai ba Allah. Ko shi shi kaɗai ne inda babu wanda yake ganinsa, babu kowa sai shi shi kaɗai, haka zai tsare iyakokin Allah. To wannan abin da ilimin Allah yake wajabta mana kenan. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mu cikin masu cikakkiyar muraƙaba a gare shi. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أسرفنا وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت على كل شيء قدير. اللهم أدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اصرف عنا البلاء والوباء والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا، وارض عنا ورضنا يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.